Kamfanin rarraba hasken wutar lantarki a Najeriya ya bayyana ya tabbatar da aniyarsa ta ƙarin kuɗin wuta a watan Yuli mai kamawa. Sarkin Minna Alhaji Umar Faruk ya dakatar da hawan babbar sallah a jihar sakamakon matsalar rashin tsaro. Tsohon gwamnan jihar Zamfara ya baiwa magoya bayansa naira miliyan 200 gabanin gabatowar bukukuwan babbar sallah. Wasu 'yan bindiga sun hallaka jagoran 'yan sa kai a jihar Katsina. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 8 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Yuni shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tare, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kamfanin rarraba hasken wutar lantarki a birnin tarayya Abuja da kewayenta AEDC ya bayyana cewa zai yi ƙarin kuɗin wutar lantarki sakamakon canjin kuɗin ƙasar waje. Jaridar The Cable ta rawaito cewa kamfanin shine mai baiwa birnin tarayya Abuja da jihohin Neja, Kogi da kuma Nasarawa. A wani saƙo da kamfanin ya fitar a ranar Lahadi ya bayyana cewa ƙarin farashin ya zama dole sakamakon hawa da sauka da Naira take yi a kasuwar canji. Kamfanin ya ce daga ranar 1 ga watan Yulin 2023 za a samu ƙarin kuɗin wutar lantarki sakamakon tangal-tangal a kasuwar da kasuwar canji ke yi, wanda hakan ya yi tasiri akan farashin kuɗin wutar. Ƙarin kuɗin wutar ya samo nasaba ne da sabon tsarin canjin kuɗin ƙasar waje da Babban Bankin Ƙasa CBN ya fitar. Mai Martaba Sarkin Minna Alhaji Umar Faruk Bahago ya dakatar da hawan bikin babbar sallah ta bana. Jaridar Daily Trust a ranar Litinin ta rawaito cewa sarkin ya dakatar da hawan ne sakamakon matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a jihar. Alhaji Umar Faruk ya bayyana cewa an ɗauki matakin dakatarwar ne domin jajantawa mutanen da aka kai wa hari da kuma waɗanda ke hannun 'yan bindiga da aka yi garkuwa da su. Sarkin ya ce sakamakon garuruwan Paikoro, Munya da kuma Shiroro na fama da matsalar 'yan bindiga, hakan ne ya sanya aka dakatar da hawan. Ya ƙara cewa a shekarar da ta gabata 'yan bindiga suka yi garkuwa da wasu manoma a ƙaramar hukumar ta Paikoro, inda har kawo yanzu suna hannun 'yan bindigar. A yayin wata fira da aka yi da Alhaji Yusuf Tanko Kuta Kimiyyar Minna a tashar rediyo ta Prestige FM, ya bayyana cewa sarkin ya dakatar da bikin ne sakamakon ganin yadda talakawansa ke fama da matsalar 'yan bindiga. Kuta ya ƙara da cewa ko da a watannin da suka gabata sai da wasu 'yan bindiga suka kai hari a ƙauyen Keffin Koro da wasu ƙauyuka da ke kusa da shi, inda suka yi garkuwa da mutane. Alhaji Tanko ya ce har kawo yanzu mutanen suna hannun 'yan bindigan. Kazalika ya ce ko da a kwanakin baya sai da 'yan bindiga suka fitar da wani bidiyo da ke nuna yadda maharan suke cin zarafin mutanen. Ya bayyana cewa hakan ne ya sanya sarkin ya dakatar da hawan a jihar. A nan kuma akalla mahajjata shida ne suka rasa rayukansu a ƙasar Saudiyya sakamakon bugun zuciya. Shugaban tawagar likitocin Najeriya mai kula da aikin hajjin bana, Dr. Usman Galadima ne ya tabbatarwa da BBC faruwar lamarin. Galadima ya bayyana cewa mutanen da suka rasa rayukansu biyu sun fito daga jihar Osun, sauran kuma sun fito ne daga jihohin Kaduna da Plateau. Dr. Usman ya ce kawo yanzu maniyyata 15,860 ne suka yi jinya sakamakon cututtuka daban-daban. Ya ƙara cewa daga cikin cutukan da maniyyatan suka yi sun haɗa da mura, gyambon ciki, hawan jini da kuma cizon sauro. Kazalika Dr. Usman ya ce sama da mahajjata 100 ne aka kai su asibitoci a ƙasar ta Saudiyya. Sannan ya ce akwai wasu alhazai Najeriya 30 da aka tabbatar da cewa suna da matsalar taɓin hankali, inda aka miƙa su ga asibitocin ƙasar ta Saudiyya, amma kawo yanzu suna cikin ƙoshin lafiya.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma Twitter @matashiya, ko karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Abubakar Garba, manajan Yakas Restaurant. Muna nan a number 260 Independent Road by Club Road, Abuja Ndusa, San Marshall Family. Muna da abinci nau'i daban-daban kamar shinkafa, akwai special shinkafa da salad da taliya da hanta, special plate, akwai tuwon samon bita, tuwon shinkafa, tuwon alkama, miyar vegetable, egusi, draw soup, taushe da kuka da dai sauransu. Muna sai da fankasau, akwai waina, akwai indomi, akwai gurasa, akwai shawarma, dukan muna sayarwa gaba ɗaya. Akwai kuma oda idan za a bamu kamar biki ko suna ko birthday ko kuma wani taro haka, duk muna yi. Muna yi a nan kuma muna iya ɗauka mu kai ko ina ne, ko wane gari ne, ko Kano ko ba wani state ne za mu iya zuwa mu kai shi, mu yi shi a cikin kwanciyar hankali da biyan buƙata. Za a same mu a number waya kamar haka: 08036842948 ko kuma 08074748286. To su ne lambobin wayan da za a same mu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya raba naira miliyan 200 ga 'yan jam'iyyarsa ta APC domin gudanar da shagulgulan bikin babbar sallah. Shugaban jam'iyyar ta APC a jihar, Tukur Ɗan Fulani, ne ya tabbatar da hakan a yayin wani jawabi da ya fitar a ranar Lahadi. Tukur ya ƙara da cewa Matawalle ya raba wa 'yan jam'iyyar kuɗin ne domin samun gudanar da hidimar sallah. Shugaban ya ce daga cikin waɗanda suka ci gajiyar sun haɗa da mata, matasa, marayu, malaman addini da kuma masu tallafawa APC da kuma sauran magoya bayan jam'iyyar. Ɗan Fulani ya bayyana cewa an kafa kwamiti na musamman domin ya fara aikin rabawa mutanen kuɗin domin gudanar da binciken domin gudanar da bikin sallah cikin walwala da jin daɗi. Daga bisani Tukur ya gode wa Matawalle sakamakon kyautar kuɗin a lokacin da aka fi buƙatar su. A nan kuma al'ummomin Hausawa da ke cikin ƙaramar hukumar Takum ta jihar Taraba sun zargi 'yan ƙabilar Kuteb da hallaka musu mutane 30 a jihar. Mai magana da yawun al'ummar Hausawa a yankin, Abdullahi Alhaji Sani Abdullahi, shine ya bayyana hakan a ranar Lahadi a garin Jalingo da ke jihar. A yayin jawabinsa, Alhaji Sani ya buƙaci da mahukunta a jihar da su hukunta 'yan ƙabilar ta Kuteb da suka kashe musu Hausawa. A yayin mayar da martaninsa, shugaban ƙabilar ta Kuteb Emmanuel Okin ya ce zargin da ƙabilar Hausawa take yi musu na kisan mutanen su ba shi da tushe balle makama. Sannan Emmanuel ya zargi ƙabilar ta Hausawa da haɗa kai da makiyaya gurin kai hare-hare kan 'yan ƙabilar ta Kuteb. Ba tun yanzu ba dai a jihar Taraba ake fama da rikice-rikicen ƙabilanci, wanda hakan ke sanadiyyar rasa rayuka da dukiyoyin mutanen jihar. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka wani shugaban 'yan banga, Malam na Bange, da wasu mutane biyu a jihar Katsina. Lamarin ya faru ne a daren ranar Lahadi, inda 'yan ta'adda suka je gidansa da ke cikin ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar Katsina. Ɗaya daga cikin 'yan banga a yankin mai suna Murtala ya shaida wa jaridar Vanguard cewa 'yan bindigar sun je gidan na Bange ne domin su hallaka shi. Murtala ya ce 'yan ta'addan sun je yankin ne da yawan gaske ɗauke da manyan makamai, inda suka zagaye gidan shugaban na 'yan banga. Kazalika ya ce bayan zuwan 'yan bindigar suka yi musayar wuta kafin daga bisani harsashin bindigar Malam na Bange ya ƙare, wanda hakan ya sanya suka ci gaba da harbin sa har ta kai ga sun hallaka shi, duk da cewa bindigar su ba ta yi tasiri a kansa ba. Murtala ya ce bayan sun hallaka shi, daga bisani suka ƙone gidansa, sannan suka tafi da wasu mata uku, daga bisani kuma suka sako su. Murtala ya bayyana cewa ɓata garin sun hallaka na Bange sakamakon a kwanakin baya ya jagoranci kai musu hari. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ASP Sadiq Abubakar ya bayyana cewa ba su samu labarin harin ba sai ƙarfe 6 na safiya sakamakon ruwan sama da ya hana a sanar da su. Sadiq ya ce bayan samun labarin suka aike da jami'an su cikin daji domin kama waɗanda suka aikata hakan. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran da Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tar Muhammad ta sada da ku da sauran 'yan uwa abokan aiki, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.